Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Tazkiya TV. A yau insha Allahu za mu kawo muku karatu akan hukuncin yin azumin Arfa ranar Juma'a. Shin ya halatta a yi azumin Arfa in ya zo a ranar Juma'a? Wanda zai gabatar mana da wannan karatu shine Dr. Bashir ɗan Maulanmu Sheikh Ɗahir Usman Bauchi. Duba da kiraye-kiraye na tambayoyi da aka dinga turo wa Shehu, shine Shehu ya ware lokaci ya ce in Allah ya yarda zai samu ya yi karatu akan haka. Shin ya halatta a yi azumin Arfa in ya zo a ranar Juma'a? Kamar yacce mutane suka sani cewa ba a azumi ranar Juma'a, a ware wani azumin nafila a ce ranar Juma'a za a yi azumin nafila ranar Juma'a ba a yi. Shin wannan ya yi daidai da idan azumin ya zo a ranar Arfa cikin ranar Juma'a shi ma ba za a yi ba? In Allah ya yarda Shehu zai yi mana karatu akan haka. In Allah ya yarda ku biyo mu a wannan channel namu na Tazkiya TV. Insha Allah Malam zai warware mana zare da abawa yanzu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi. ‘Yan uwa sun yi ta turo man tambaya kan hukuncin azumi na ranar Arafa, wanda an san sun dace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya kwaɗaitar cikin hadisi ingantacce, hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito da Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, yana cewa siyamu yawmi Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira bihi as-sanata al-madiya, as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Wato wannan azumi mai albarka in ya dace da ranar Juma'a, ya za a yi da shi? Kamar yadda gabana ya dace da ran Juma'a, saboda akwai hadisai wanda Bukhari da Muslim suka rawaito ingantattu da lafuzza daban-daban daga wajen Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la takhussu yawmal jum'ati bi sawmin illa bi yawmin qablahu aw ba'dahu, kama qala ma zamana, wala takhtassu layali jum'ati bi qiyamin. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kar ku keɓance ranar Juma'a da azumi, sai da in za ku yi azumi wata rana kafin ku yi azumi kwana ɗaya kafin Juma'an ko kuma bayan Juma'an ku haɗa, amma kar a keɓance Juma'a da azumi. To yau kuma ya zama in dai za a yi azumi ranar Arfa zai kama ranar Juma'a ne, ran da Annabi sallallahu alaihi ya hana a keɓance ranar da azumi. Kuma duka hadisan nan ingantattu ne. Hadisin farko na falalan azumin Arafa, wato Imam Muslim ya rawaito shi kamar yadda muka karanta daga wajen sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa siyamu yawmi Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira bihi as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Azumin ranar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina sa rai, ina neman lada wurin Allah cewa Allah ya kankare zunuban wato shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Har yanzu Muslim ya sake rawaito hadisin da wani lafazi. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kan azumin Arfa, yace eh, yukaffiru As-sanata al-madiya was sanata taliya au kama qala. So kuma shi ma hana azumi, ware juma'a da azumi, shi ma muttafaqun alaihi ne, hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim suka rawaito wajen Sayyidina Abu Huraira, kamar yadda muka karanta cewa la takhussu yawmal jum'ati bi siyamin wa la takhussu layalil jum'ati bi qiyamin. Kar ku keɓance ranar juma'a da azumi ko kuma daren juma'a da qiyamul laili, sai dai illa bi yawmin qabla aw yawmin ba'da aw kama qala, sai dai da wata rana kafin juma'a da kuma da wata rana bayan juma'a, wato rana Alhamis ko ran juma'a. To ya za a yi bana ya haɗi, ya za a yi? Yadda za a yi wannan shine amfanin karatun fiqh, jama'a musulmi. A kullum aka samu nassoshi guda biyu daga manzo Allah sallallahu alaihi sun yi karo, aka rasa yadda za a yi. To inda malaman fiqh suke da aiki kenan, su za su ware mana su gaya mana ya za a iya sulhunta tsakanin nassoshin nan guda biyu da kamar suna karo da juna. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam babu karo, amma in ba malamai arrasikhuna fil ilmi ba, ba masu iya bincikowa su gaya mana menene hukunci. Saboda a riwayar da ya hana keɓance azumin, cewa kar a keɓance juma'a da azumi, akwai riwayar da ta zo da yake cewa illa sauman illa yawman yasumu aw kama qala in ma za ma'ana cewa sai dai in damar ranan ne ranan azumin sa ne, ba keɓance shi da azumi ba. To wajen fidda cewa sai in damar ranan azumin sa ne, wani azumi yake da shi ranar, a nan ne malaman fiqh suka fidda hukunce hukunce mazahib cewa a mazhabar ta malikiya wato sun ce ana yin azumin ko da ya kama juma'ar ita kaɗai ce, sun ce ana yi. Kusan za ce duka manyan mazhabobi ma sun yi ittifaki kan maganan. Yana ce wajaza saumu jum'atin waddahari, shi a malikiya kenan, wajaza saumu jum'atin waddahari kazalika taswiku ba da zuri, in ji mai Misbahu Sadiq. Wajaza saumu jum'atin waddari kazalika taswiku ba da zuri, cewa ya halatta azumin ranar juma'a da saumu dari wanda za riƙa fashin kwana ɗaɗɗaya. Wato in an ce saumu dari anan siyamu Dawud, khairu siyami siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yafdiru yawman ma, kana yasumu yawman wa yafdiru yawman ma, cewa fiyayyen azumi shine azumin Annabi Dawud. To idan mutum yana yin saumu dari masalan, sai ya zama yana fashin kwana ɗaɗɗaya, yau ya azumi gobe ya sha ruwa, yau ya azumi gobe ya sha ruwa. To idan ya dace cewa ya yi azumi ran Laraba, ya sha ruwa Alhamis, zai azumi Juma'a, ya sha ruwa Asabar, ya tashi Lahadi, to lafiya kalau azuminsa bai hana cewa azumin ya kama Juma'a bai hana ba. Wannan shine abinda malam mai Misbahu Salik ko Ashalul Madariki abin da yake nufi kenan. Sannan wannan mazhaban malikiya kenan. Sannan a mazhabar Imamu Shafi'i, Alhafiz al-Imamu Nawawi radiyallahu ta'ala anhu, babban malamin nan na mazhabar Shafi'iyya, wanda shi ya rubuta mana sharhin Imam Muslim, babban sharhin da ake alfahari shi a duk duniya, shi ya rubuta mana, yana da littafi al-Azkar, yana da sharhin Nawawi da aka fi sani, shi ya rubuta Arba'una Hadisan, ya rubuta Riyadus Salihin, littattafai da yawa dai na ilimi. Ya faɗi cewa fuqaha'u na Shafi'iyya sun tafi akan cewa idan wato azumi ranar Arfa ya dace ran Juma'a, za a yi azumin, saboda ragowar wancan hadisi da Annabi ce sai dai in damar ranar azumin ne, wanda shi yasa nan ma a mazhabar Malikiya su ma suka ce idan Juma'a ne ya dace Ko saumu dari ya dace da shi, ko kuma daman biyan bashin azumi ya kama ran Juma'a ana bin ka azumi, ko kuma na nuzuri na bakace, duk zaka. Shi ma Imamu Shafi'i abin da ya tabbatar kenan, kamar yadda mazhabar Malikiya ta tabbatar, wato abin da malaman Shafi'iya suka tabbatar kenan. Har yanzu Ibnu Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni shi ma ya kawo cewa idan azumi ya dace ranar Arfa, ya dace ranar Juma'a, za a yi azumin, ba zai hana wancan hanin. Wato haka kawai ba wani sababi mutum ya ware Juma'a da azumi, shi manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai ba Arafa, ba ramako, ba saumu dari, ba siyamu Dawud ya faɗo ranan, ba wani na nuzuri na bakace ya faɗo ranan, a'a, haka kawai ya ware Juma'a da azumi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma idan wani na bakace ne ya faɗo wurin, to wal yufu nuzurahum, dole ya cika. Idan wani saumu, idan mai fashin kwana ɗaɗɗaya ne azumin ya faɗo Juma'a, dole ya azumin sa ba laifi, ba hana ba. Tunda Annabi ya ce illa yawman yasumu, sai dai in damar rana ce musamman ya ajiye yana azumi, zai azumi ranan, ba wai don tana Juma'a ya ware ta da azumi ba. To mu kuma alhamdulillah, ina nufin waɗanda ba duk wanda ba samu zuwa aiki hajji ba za su yi wannan azumi, za su yi azumin ne a matsayin cewa ba wai don tana Juma'a ba ne, don tana ranar Arfa ne. Saboda ba a taɓa ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana kankare zunubin da baka aikata ba. Ƴan uwa musulmi, zunubin fa da baka yi ba ne za ta yi maka kafaransa, za ta maka kafaran zunubin da ka aikata bana da na baɗi wanda baka aikata ba. Wani mai hankali zai ji wannan falalan ya yi fashin azumi? Tunda ko dai ka mutu bana ne ko ka mutu baɗi. Duk wanda bai mutu bana ba to baɗi zai mutu. In bai mutu baɗin ba, baɗin ta tashi daga baɗi ta zama bana ita ma, to baɗin mai zuwa zai mutu. In ya kai wancan baɗin bai mutu ba, ba sunanta baɗi ba, sunanta bana tunda ya kai ta da rai. Da haka kowa kaga bai mutu bana ba, wallahi baɗi ne zai mutu. Idan baɗin ta zo bai mutu ba, to baɗin ai ba baɗi ba ce, ta zama bana, sai kuma ya jira Allah ya kai mota baɗin ne zai mutu. To an taɓa falala ya ilahi, an taɓa falalar da za a ce wai Allah ya yafe mutum zunubansa na bana da na baɗi gaba ɗaya in ba irin wannan ba. Don haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne wanda ya kamata ‘yan uwa su wato su yi amfani da wannan dama cewa a ɗibi wannan falala na wannan azumi, musamman wanda ba alhazai ba. Wannan azumi duk wanda ba Alhaji ba shi ake kira ya azumi ranar Arfa. Kuma kamar yadda na faɗa, kaga nan kusan dukkan malamai sun tafi akan cewa azumin Juma'a ba zai hana wannan azumi ba. Juma'a ba zai hana ba. Wannan matsayin Malikiya kenan, matsayin kuma Shafi'iyya kenan, matsayin Hanabila kenan, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo cikin littafinsa Al-Mughni, kamar yadda Nawawi ya kawo to na Shafi'awa, kamar yadda shi wannan malamin Malikiya mai wato Ibrahimu Sa'i ya kawo cikin Misbahus Salik. To wannan kenan. To shi kuma mutumin da ya je Arfafa, shi a ra'ayin da ya fi inganci ba zai azumi ba. Wanda ya ji Arfa ba zai azumi ba. Dalili, ranar Arfa ranar Idi ne. Annabi sallallahu alaihi ya lissafa ranar Arfa da rana mai bi mata da rana bai mata ci ayyamu aklin wa shurbin ne, ranar cin abinci ne da shan ruwa ga alhazai, ranar Idi ne, bai kamata su yi azumi ranar ba. Da haka a nan da Abu Hanifa da Imamu Malik sun tafi cewa Alhaji ba zai taɓa yin azumi ranar Arfa ba. Iyaka dai shi Abu Hanifa yana cewa a mazabarsa cewa sai in azumin zai wahal, zai bar azumin ne a matsayin makaruhi saboda in zai wahal da shi, amma in ba zai wahal da shi ba yana iya, amma mu a Malikiya ba zai ba.
Imamu Shafi'i da Ahmadu ɗan Hambali sun tafi akan cewa alhajin ma yana iya yin azumin ranar Arfa. Iyaka shi Ahmadu ibn Hanbal yana cewa sai in alhajin bai samu Arfa ba sai dare, amma in zai iso filin Arfa cikin wuni to ba zai azumi ba a mazhabar Hanbaliya. Amma a mazhabar Shafi'iyya suka ce zai iya azumin ko da ya halarta. To wannan, amma kamar yadda na faɗa, mu Malikawa ne, mazhabar da tafi ƙarfi, Malik da Abu Hanifa sun tafi aka ce alhaji ba zai azumi ba saboda wancan hadisi na ayyamu aklin wa shurbin ne. To wannan kenan. Da fatan yan uwa sun gamsu da wannan gajeren jawabi dangane da ishkali da aka samu na azumi ranar Arfa ya haɗe da Juma'a. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi aqdam al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.
To, muna godiya da ziyartar wannan channel ɗin namu da kuka yi na Tazkiya TV. Muna fatan an ji daɗi kuma an amfana da wannan karatu da Shehu ya yi mana. Kada a manta sai a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, yadda da zara an ɗaura wani karatun za a sanar da ku. Sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana like domin abin ya ji wa mutane da yawa don al'ummar musulmi su amfana. Mun gode, sai mun haɗu a karatu na gaba.